Saurara. Wannan wanda ya haɗa mana wannan group ɗin ya daina. Idan za ku iya tunawa, 2015, 2015, lokacin mulkin Jonathan, wani abu ya faru. Aka ringa suka da cin mutunci, suka da cin mutunci. Ba irin magana da bai ba, sai da ya ce Allah ya isa. Amma kaddara sai da ta riga fata, dukkanin jami'an duniya sai da suka yi Allah wadai da wannan abu. Wannan ta sa duniya sai da ta san an yi wannan laifin. Abin da ya janyo wa Jonathan wannan bala'in, kawai an yi wannan abin ya taho Kano da kwana 2. Isa, da Allah dan saurara, darakta. To yau abin ya sake faruwa a ƙarƙashin Buhari, APC, gwamnatin tarayya ko Allah wanda bata ce kuma kowa ya yi. Allah ya taimake mu sanda za mu yi wannan taron da Fate da Ahmed Canji suka matsa sai an kirawo Fulani. In za ku iya tunawa, gwamnan Benue ya yi dokoki, munanan dokoki a kan Fulani makiyaya. Fulani nan sun je kiwo, haka kawai aka kame shanunsu. A isa, da Allah ku zauna, duk ku zauna, in ba haka ba zan mai da ku baya. Fulanin nan aka kama shanunsu, sai da suka haɗa kuɗi karo-karo a Najeriya, naira miliyan 21, suka kai wa gwamnatin jihar Benue, suka karɓo kuɗinsu, shanunsu. Su 100 suka bar Nasarawa a Benue, suka zo kan bodar Nasarawa, bayan ƙasarsu ce. Kundin tsarin mulkin ƙasa ya bari ka je duk inda kake so ka nemi abinci, amma saboda kawai mutanen arewacin Najeriya ne su, aka turo da jirgi ya bi su, ya rinka saka musu ban wai kuskure aka yi. Kwana 2 APC ta tafi yaƙin neman zaɓe.